من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna godiya ga Allah, godiya ta musamman a gare shi. Sannan muna sake muku fatan alkhairi da kuma a ma'ana fata na gari a gare ku saboda kasancewa da kuke a tare da mu koyaushe. Kamar yadda muke sanarwa ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko bai taɓa kallon bidiyon mu ba, sai a daidai wannan lokaci Allah ya haɗa shi da wannan bidiyo, to yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu sababbi na wannan tasha lokacin da aka ɗora ba tare da sun kubuce masa ba. Da shi wannan shirin da sauran ma shirye-shiryenmu wanda muke gabatarwa mabambanta a ita wannan tasha mai albarka. Da ma ɗaya tashar tamu ita ma nasiha gare mu, za a iya yin sacin domin nemo ta. Idan aka nemo ta sai a danna subscribe da ƙararrawa da like domin ita ma a samu shirye-shiryenmu na waccan tasha ɗin. To muna sake fata na ƙwarai da fatan alkhairi a gare ku, musamman ga masoya wanda suke bibiyan mu kuma suna jin daɗin shirye-shiryenmu, musamman wannan shirin namu da muke karanta Alƙur'ani daga ƙasa, mu karanta ayoyin da surorin inda ake kurakurai mu faɗa domin mu gyara kurakuranmu na yau da kullum wajen karatunmu, musamman surorin ƙasa. Za mu faɗi yadda ake faɗa da kuskuren da mutane suke a wajaje da kuma ma'anonin waɗannan surorin, don ya zama muna sanin abin da muke karantawa, muna jin daɗi, muna jin shauƙin Alƙur'ani da kuma saƙon da Allah yake turowa zuwa gare mu. Ka san kana fahimta abu zaka san ga abin da Allah ya ce maka a sura kaza. To wanda shine hikimar da ta sa muka ce bari mu ɗauko daga ƙasa tun daga nasi za mu yiwo sama haka a hankali a hankali muna karantawa, muna maimaitawa, muna jin ma'anonin da kuma kurakuran da ake sai mu ɗan gyara. Sannan akwai na sama da muke shi ma kamar yadda aka sani daga Bakara muka faro, mun gama suratu Bakara mun shiga Ali Imran, shi ma yana nan za mu ci gaba insha Allah. A yau za mu ɗora karatu idan muka je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora wannan karatu mai albarka, sai a dakace mu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda muka yi muku alƙawari kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗora karatun Alƙur'ani insha Allah kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. To wannan su ne surori guda uku kamar yadda aka sani. Insha Allah shafi ɗaya kenan. Za mu koma za mu ji kurakuran da ake a wannan surori masu albarka. A cikin suratul Kautsar za a ce inna a'tainaka al-kautsar, akwai madda inna a'tainaka al-kautsar, fa fa sai ka ce fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Ba inna sha'anika ba, inna sha'ani'aka ba kamar yadda wasu ke faɗa. Inna shani'aka, inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Kalam haji. Fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar, inna shani'aka huwal abtar. To wannan shine yanda abin da ya kamata a lura. Sai mutum ya ɗauki ƙur'aninsa ya dinga dubawa, ana karanta masa kurakuran da na yau da kullum wasu da mutane suke yi, to sai a gyara. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. To sai sura ta gaba insha Allah, suratul Ma'un. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukaththibu bid-din. Zaka ce ara'aita alladhi yukaththibu bid-din, ara'aita alladhi yukaththibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, fadhalika alladhi ba yad'u ba, yad'u al-yatim, kamar yadda mutane suke faɗa kuskure. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, tun kuɗewa kenan, yad'u al-yatim. Ara'aita alladhi yukaththibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Shi ma sai a lura, wala yahuddu ala ta'amil miskin, sai ka duba sosai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin, fawailul lil musallin, fawailul lil musallin, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum an salatihim, alladhina hum an salatihim sahun. A dinga lura da makharij. Duk yayin da aka ce ka canja harafi ba mafitarsa ka faɗa ba, to ma'anar ta canja. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un, alladhina hum yura'un, alladhina hum yura'un, wa yamna'una al-ma'un, wa yamna'una al-ma'un. To wannan shine yadda ake karanta ita wannan sura. Zaka ce wa yamna'una al-ma'un. Ara'aita alladhi yukaththibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
Insha Allah. Suratu Quraish. To ita ma wajen karantawa sai ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish, ba li'ilafi Quraish ba, kuskure. Ba li'ilafi Quraish ba, mutane a lura. Li'ilafi Quraish, li'ilafi Quraish. Mutane da yawa suna kuskurewa, musamman a farkon ita wannan sura. Ba a ja li'ilafi Quraish, li'ilafi Quraish. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Ilafihim, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع، الذي أطعمهم من جوع، من جوع و إدغامي ناقص، إدغامي غيري كامل wanda yake ba kamil ba. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, shi kuma izhari ne ƙarshe. Min khawf. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasiri. Harafan izhari kamar yadda aka sani. To dole a dinga lura da yanda inda za a yi gunna da inda za a yi izhari da inda za a yi waye. Shine allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Za mu karanta su gaba ɗaya yanzu insha Allahu, daga nan sai mu zo mu ba da ma'anoninsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Masha Allah. To amma kafin mu zo mu fada ma'anonin waɗannan surori, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka ji karatun waɗannan surori masu albarka da irin kurakuran da wasu mutane suke a wannan ɓangare, da fatan za mu gyara, mu kiyaye, kuma 'yan uwa da abokan arziki duk a yaɗa musu a dinga gyara karatun Alkur'ani. Wannan sadakatin jariya ne ga dukkaninmu. Idan ka iya ka ji gyaran da aka yi maka, to yaɗa shi cikin al'ummarmu ta musulunci da musulmai, domin wannan ci gaba ne aka samu. Kana zaune a ɗakinka, ilimi zai bibiye ka, za ka samu ilimi. Za ka iya ware lokaci ko da asuba kafin ka fita kasuwa ka saurari wannan karatu shafi ɗaya dai, sai a yi wani kwana 2 ko 3 ba a yi ba, kaga za ka iya haddace su, za ka iya bibiya, ka kunna, ka kunna, ka kunna, ka gyara inda kake da kuskure, ka gyara kafin a sake zuwa a ƙara maka wani. To in ka ji daɗin wannan, 'yan uwanka da abokan arziki tura musu duk duniya a dinga gani domin a yaɗa wannan alkhairi da kuma samun lada. Insha Allah in kai za ka samu lada. Muna so wannan al'amari ya yaɗu kamar yadda mutane da yawa suna jin daɗi. Akwai wanda ya mun magana cewa yaushe ne ake ɗora wannan karatu, yaushe ake yin sa. Suna yawan bibiya ta, in kwana 2 ba a yi ba sai a ce ya aka yi mun ji kwana 2 ba a yi karatu ba. To sai in ce musu insha Allah za a yi, abubuwa ne suka ɗan yawa. Na ƙasan za mu ci gaba da yi, sannan za mu ci gaba da yin na bakara. Ka gari ba bi kenan, kana yo sama kana yo ƙasa sai ka haɗe. Sannan kuma nan kana jin ma'anonin waɗannan surori masu albarka. Sura ta farko, Suratul Kausar. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai, sai Allah yake cewa inna a'tainakal kausar. Da manzon Allah ake sallallahu alaihi wasallam aka ce hakika mun baka ruwan alkausara ya Muhammadu, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan alkausar malamai suka ce wani kogi ne a cikin aljanna, kuma shine haudin nabi da aka faɗa, wanda al'ummarsa dukkaninsu za su zo su sha wannan kogi, sai dai wanda suka canja addini bayan manzo Allah ya bar duniya, in suka zo a kore su a ce ku tafi ba za ku sha ba. Manzo Allah ya ce mutane na ne, a ce ai sun canja addini bayan ka bar duniya, sai ya ce to fasuqan fasuqan, ku yi nisa, ku yi nisa. Saboda haka shine inna a'taina kal kausar, hakika mun baka ruwan alkausara, kogi ne a aljanna wanda ya sha shi ba zai taba jin kishirwa ba har abada. In ka sha wannan ruwan alkausara din, sai in kaga ka sha ruwa sai dai dan sha'awa kawai, ba wai dan kishirwa ba. Man shariba minhu la yazma'u abada, kamar yadda hadisi ya faɗa. Saboda haka to shine wasu malaman suka ce kuma alkausar yana ɗaukar dukkan wani alkhairi da kake gani, duk wani alkhairi mai yawa an ba manzo Allah shi na daga annabta da alqur'ani da ceto da makamancinsu. To shine inna a'taina kal kausar, fassara guda biyu. Sai aka ce fasalli li rabbika, kayi sallah ga Ubangijinka. Ai salatul eid kenan, musamman idin babbar sallah da ake yin yanka, da ma dukkanin salloli zai shiga. Wannan sallah ana yin ta ne ga Allah. Fasalli li rabbika, kayi sallah ga Ubangijinka. Kaga ana yin sallah ne ga Allah ba don wani ba. To sai aka ce wanhar, kayi yanka shi ma saboda Allah. Yanka ibada ne, ba a yanka don wani gunki, ba a yanka saboda neman kusancin wani aljani da sauransu. To shi yasa aka ce fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah ga Ubangijinka da yankan da zaka yi shi ma kayi saboda Allah ga wannan ubangijin naka. Inna shani aka, hakika wanda yake kiyayya, wanda yake kinka, shine shani aka, wanda yake kinka ya ma'aikin Allah, huwal abtar, shine mai yankakken baya. Wannan aya kamar yadda masu malamai suka ce, wasu sun ce ta sauka ne akan Al'asi ibn Wa'il, lokacin da ya ce wa manzan Allah, lokacin da ɗansa Alƙasim ya rasu, sai ya ce ai manzan Allah mai yankakken baya ne, ai duk ƴaƴansa mutuwa suke sun suna ƙanana, saboda haka tsatsansa zai yanke. To sai Allah ya mayar da martani ga ire-irensa da wanda suke kafirai, aka ce inna shani aka, haƙiƙa wanda yake ƙinka yake ƙiyayya da kai, huwal abtar, shine mai yankakken baya. To wannan shine a taƙaice ita wannan sura. To bismillahir rahmanir, sai sura ta gaba, suratul Ma'un. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu biddin, shin baka gan shi ba wannan da yake ƙaryata ranar sakamako? Shine ranar sakamako da ranar hisabi. Saboda haka aka ce shin baka san shi ba, ma'ana ara'aita, shin baka gani ba, allazi yukazzibu biddin, wannan wanda yake ƙaryata zuwan ranar sakamako. To in ma baka san shi ba, sai Allah ya ce to fa zalika, shine wanda allazi yad'u al-yatim, Wanda yake tunkuɗe maraya da ƙarfi daga haƙƙinsa. To shine wannan ba wanda yake ƙaryata ranar sakamako, saboda ya ɗauka cewa ba hisabi, saboda haka sai yake cin dukiyar maraya, yake zaluntarsa. Allazi ma'ana araita allazi kazzubidin fa zalika allazi yad'ul yatim, shine wannan wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa ta hanyar ƙarfi. To sai aka ce sifarsa wala ya huddu ala ta'amil miskin. Wala ya huddu baya kwaɗaitarwa, baya kwaɗaitar da kansa da waninsa, ala ta'amil miskin, akan ciyar da miskini talaka. Kansa ba zai kwaɗaitar ba, haka ma ba zai kwaɗaitar da waninsa ba. To shine kuma wasu malamai suka ce ita ma wannan aya ɗin da ta sauka akan Al'asi bin Wa'il shine dai, da kuma Walidu bin al-Mugira, waɗannan mutane guda biyu. To wasu malamai suka ce akan sa ake magana, da kuma duk wani ma wanda zai ɗauki irin wannan salo irin nasu. Fawailun bone, ma'ana azaba ta tabbata, shine fawailun, azaba ta tabbata lil musallin, ga masu sallah. Duk masu sallah, kaga ba duk masu, akwai ƙarin bayani a aya ta gaba. To shine wasu suka ce wailun, wasu malamai suka ce shine wani kwari, wata gaba, wani waje a cikin wutar jahannama za a sanya wanda suke marasa sallah a ciki, ko wanda suke wasa da sallah. Wasu kuma sai a'a, azaba ce. To duk dai wannan ma'ana tana iya ɗauka wannan bone shine azaba da narko ya tabbata ga masu sallah. Su ne me? Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda game da sallolinsu suke rabkana, suke jinkirta su akan lokutansu, kamar yadda malamai suka fassara, ay yu'akhiruna an awqatiha, suke jinkirta sallolinsu akan lokutansu. To wannan fa sallah tana magana akan ya kai dan uwa musulmi, kana karanta ara'aital lazi kazibi kullun a sallaka, kuma watakila kana wasa da sallah. Wani baya sallah a zahar sai lokacin magariba ta yi, in yayi asuba ba zai sake sallah ba sai idan isha'i ta ya gama gararinsa, to sai ya zo ya haɗa wannan sallolin. To ga aya fa, fawailul lil musalli, azaba ta tabbata ga masu sallah. Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda game da sallolinsu suke rabkana, ma'ana rabkana suke jinkirta su akan lokutansu, ya haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. To yana da kyau a kiyaye. Kaga amfanin karanta Qur'ani a ji ma'anarsa kenan. Kaga yau ka ji ga abin da aya take nufi, daga yau zaka gyara. To shine allazina an salatihim sahun allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke riya wajen ayyukansu a cikin sallarsu da makamancin wannan. Duk abin da za su yi don mutane su gani, su kyautata sallah, su kyautata karatu, su yi sadaka, su yi waye. To su ne fa duk wanda sifofin waɗanda suka karyata ranar sakamako ne. Allazina hum yura'un, su ne waɗanda suke riya. Sannan wa yamna'una al-ma'un, suke hana taimako. Al-ma'un shine taimako. Malamai sun fassara da cewa shine allura da gatari da tukunya da abin da yake kwano. In wani ya nemi ka taimaka masa, dan araman allura kamar ya kaiwa ne, ba na aran allura zan yi dinki, ka hana shi. Ko dan ba na aran gatarinka ko a manjagaranka zan dan gyara kwatata, ka hana shi. Ko ya ce a da Allah dan ba na aran tukunya mana, tukunya ta bule, za a dan dafa min abinci, ko dan ba na aran kwano. To shine wannan wa yamna'una ma'un, suke hana taimako. Duk wani taimako ba sa yin sa, suna hanawa ma, in su ba su ba sannan za su hana waninsu. To wannan shine a taƙaice a ma'anar ita wannan sura mai albarka insha Allah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To sai sura ta gaba insha Allahu, suratu Quraish. Bayan bismillahir rahmanir rahim sai Allah yake cewa li'ila fi Quraish, ma'ana saboda sabon Quraishawa. To shi yasa aka ce ilaf shine sabawa da abu. Li'ila fi Quraish, saboda sabon Quraishawa. Ila fihim, wannan sabon nasu, To shine sai aka ci ila fihim, wannan sabon nasu rihilatar shita'i wasai, suke yin tafiya ta lokacin sanyi da bazara. Falyabudu rabba hazal bait, saboda haka ku bauta ubangijin wannan gida, shine ɗakin Ka'aba. Allazi at'amahum, wanda ya aminta, ma'ana ya ciyar da su, min ju'in, daga yunwa, wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga an ce ila fi Quraish, ma'ana saboda wannan sabon Qurayshawan, ila fihim, sabon su da suke yi, rihilatar shita'i, tafiya da suke a lokacin sanyi, wasaif, da kuma lokacin bazara, zuwa Sham dan kasuwanci. To sai aka ce wal ya'budu rabb hazal bait, ku bauta ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba, shine allazi at'amahum, wanda ya ciyar da su, min ju'in, daga yunwa, sannan wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga dukkan tsoro. To wannan ni'ima ce da Allah ya wa mutanen Qurayshawa gaba ɗaya da dukkanin al'umma. In kuka samu abinci da aminci, to shikenan al'amari ya da to shikenan al'amari an samu zaman lafiya da kuma alkhairi. To wannan shine a taƙaice. Insha Allah za mu zo karatu na gaba a lokaci na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.